Wani ya zo ya sake ɗorawa, saboda tun yanzu in Allah ya so yadda Kwankwasiya ta karɓi mulki kenan a jihar Kano. Saboda mutanen Kano dama sun san Kwankwasiya ce take ƙaunar su, take son ci gaban su. Dama wancan lokaci ƙaddara ce ta kawo nan mutanen da duk aka yi abin da aka yi baya, duk da ya riga ya wuce.
Zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar
gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta
So da farko abubuwan suke tafe da ni suna da yawa, amma wanda ya ɗan fi damuna game da yadda wannan hukunci ya gudana a wannan satin da ya wuce. Hakika mun ji babu daɗi ƙwarai da gaske. To amma akwai wani abu a rayuwa, duk abin da kake yi mai kyau, so dole sai Allah ya jarabce ka domin ya gwada imaninka ya za ka yi. Hakika mu Kwankwasa jajirtattu ne kuma jarumai ne, saboda wannan gwamnati ta baya da ta wuce ta yi shekara 8, haka muka yi haƙuri, muka yi azumi har Allah ya kawo mu wannan lokacin da Allah ya kawo lokacin. So da suka ga ba za su iya ɗaukar ƙaddara ba, har suke tunanin sun je kotu, a kotu za su ɓata. So mu kuma mun dogara da Allah, tunda Allah ne ke yi. So ina kira ga matasanmu da duk 'yan Kwankwasiya na faɗin duniya baki ɗaya, mu ci gaba da haƙuri da addu'o'i, saboda na ga wa'ansu sun fusata, suna ƙona katin zaɓensu, suna cewa sun daina zaɓe, ba za su sake zaɓe ba. So wannan ba hujja ba ce gaskiya. So idan kana abu, dole za ka haɗu da abu mai kyau da mara kyau, in dai abin da kake kai ya san na gaske ne. So haƙiƙa mun san mutanen nan ba kishin Kano ne a gabansu ba. So kullum so suke su ga Kano ta koma baya. So mu kuma jagoranmu kullum akan yadda ya ɗora mu, ya ɗora mu ne akan mai kishin inda muke, kuma mu so mutanenmu kamar yadda muke son kanmu.
Yanzu gashi an ce kun ɗaukaka ƙara zuwa kotu, ta kun yi appealing zuwa kotu. So me kuke kuna tunanin za ku samu nasara a wannan kotu ta gaba?
Insha Allah, dama nasara ai tamu ce da yardar Allah. Tunda a nan ɗin ma ba abin da ba su ce ba, sun ce su za su yi nasara. Ko ba mu ci ko sun ci ko mun ci za su karɓe. To amma Allah ya nuna buwayarsa, shi yake yi a lokacin da ya so. Kuma Allah ya mana. Suka ga hakan bai musu ba, suka kai gaba. So duk abin da aka yi dai Allah yana ji yana gani, kuma Allah shi yake yi. Kuma ba wanda ya san gobe sai Allah. Duk wanda yake tunanin daga nan an gama, a can ma haka suke cewa an je gaban ma Court of Appeal ma su za a ba, Supreme Court su za a tabbatar. So muna ji muna gani, kuma in Allah ya so da Allah zai kunyata su, Allah zai nuna musu shi yake yi a lokacin da ya so. Saboda a duba ayyuka nagartattu da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko, ka je asibitocinmu ka ga yadda abubuwa suke, ka je makarantu, yara suna son barka da iyayen yara, saboda yadda Kano ta da hayyacinta saɓanin shekara 8 da jihar Kano ta shiga halin ha'ula'i.
Sun ce fa a kwana a ta bayan karɓar mulkin a kwana 100n nan babu wani abu da aka samu na canji illa wannan asibiti guda ɗaya da kuke ta magana a kai, asibitin Hasiya Bayero.
Ka san shi ɗan adawa kullum baka hana shi ya faɗi abin da ya masa daɗi ko kuma abin da yake so ya faɗa. Amma duk wanda ya ga Kano a yanda take yanzu a kwana 100n mai girma gwamna ya san Kano ta da hayyacinta. So ina ga muka kai shekara 8, in Allah ya so yadda Abba ya gama, wani ya zo ya sake ɗorawa, saboda tun yanzu in Allah ya so yadda Kwankwasiya ta karɓi mulki kenan a jihar Kano. Saboda mutanen Kano dama sun san Kwankwasiya ce take ƙaunar su, take son ci gaban su. Dama wancan lokaci ƙaddara ce ta kawo nan mutanen da duk aka yi abin da aka yi baya, duk da ya riga ya wuce.
Amma baka ganin duba da ganin su fa mutanen Kano sun fusata fa na wannan rushe-rushen nan da kuka yi daga amsan mulki cikin kwana 4 da karɓar ku mulki kuka fara rushe-rushe?
Ai shi rushe-rushe da mai girma gwamna ya yi, duk gurin da kaga an rusa, mai girma gwamna ya ga ya dacewar a rusa ne. Saboda me? So Su suna cewa Ka'aba ma shaguna ne suka zagaye ta. So amma akwai abin da ake so a ce ya kasance yana da tsari. A ce Kano ko ina kasuwa ce, ka yanka makaranta, ka yanka masallaci, duk ka siyar, duk inda aka gani a Kano sai an mai da shi kasuwa. Kawai saboda mu ne kawai ba mu da tsari, komai a ce ko ina aka samu a yanka. Ai kamata ya ce muna da tsari. Yanzu wanda yake makaranta, idan aka ce to za a ƙara block block, ba gurin da za a gina, an siyar, an yi shaguna, an yi kaza. Ba sai ka yi ilimi, ka san me, ka san waye kai ba, sannan za ka je makarantar. In kasuwa za ka yi, ka yi kasuwa ta ƙwarai. In aiki za ka yi, ka yi abu na ƙwarai. Ba inda aka ci gaba babu ilimi. Duk inda aka ci gaba sai an yi ilimi. So masallacin nan na Ƙofar Mata kusan shine babban masallaci, za a ce masallacin Idi a cikin ƙwaryar birnin Kano. Ai bai kamata a ce an sulwantar da shi ba. Ya kamata a ce an yi haƙuri, an bar shi a ci gaba da sallah da ake yi. Ko da a ciki za a yi fakin, ba laifi wannan. Amma a ce duk ko ina an gina shi, duk inda aka ga fili a jihar Kano sai an gina shi.
Sun ce fa ba shi da amfani tunda sau ɗaya ake yin sallah a cikin shi a shekara. Don haka in an bar filin kuma mutane suna zuwa ana shaye-shaye ne, ana abubuwan da bai kamata ba a ciki. Dalilin haka ne yasa suka sai da wannan guri.
Ko sau ɗaya ake sallah, sau biyu ake sallah a shekara, ko sau biyu ake sallah, ai ibada ce. So kuma gurare nawa ne wanda ya kamata a ce in ma wani abu za a yi? Amma duk Kano, ka duba kasuwannin Kano guda nawa ne, duk 'yan kasuwan masu an kassara su. So kuma nan ka zo ka ce za ka sayar, nan ma kasuwa za ka yi. Kuma bacin 'yan kasuwa suke, abin da ya kamata za a yi musu ba a yi musu ba. Amma su kansu 'yan kasuwa sun sani, sai dai wanda suke da son zuciya. Amma in dai magana kake na ci gaban jihar Kano, kai ka san mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo da ayyuka na ci gaba, ya zo da tausayin talakawan jihar Kano. So ba wani ɓangare da zaka ce mai girma gwamna bai taba ba a wannan kwana 100 da aka yi. So don haka mutane, wannan abu da aka yi mara daɗi, kowa za ga kuka. Musamman akwai wata tsohuwa da abin ya ban mamaki. Wani yana cewa ai ga abin da ya faru, take cewa su sun rasa yadda za su yi, saboda suna tunanin idan wa'annan mutanen suka dawo sai ma su bar garin nan, saboda sun san mutanen nan ba alheri ba ne ga al'ummar jihar Kano. Saboda sun yi gwamnatin nan mun gani, su ma mutanen talakawan jihar Kano kowa ya gani, ya ga abin da suka yi. Duk abin da aka ce wannan na talaka ne, ba sa buƙatarsa kuma ba sa neman sa. So amma mu gwamnatinmu ta Kwankwasiya gwamnati ce ta jin ƙai, a haka mai girma jagora ya ɗora mu, so kuma a haka muke tafiya.
To a ƙarshe, wani saƙo kake da shi?
To saƙona ga mutanen jihar Kano baki ɗaya da mutanenmu 'yan Kwankwasiya, so su yi haƙuri. Mutanen da suke ganin kamar wannan shari'a an gama ta, ba a gama ba. Tunda akwai Court of Appeal, sannan kuma akwai Supreme Court. So muna sa rai in Allah yadda a can za a yi mana adalci kamar yadda ya kamata. A ci gaba da addu'a kuma in Allah ya so yarda komai zai zo.